Ok, to sanadiyar haka nan sai an ka
Eh, mutum ya ce sai ya biya shi, ya ce bai da ko abin da za ya ci, ya ce shi wallahi ya ɗauka ƙaddara. Ga mu gidan haya, ko kuɗin haya babu su.
Ɗaya nawa a gare ki?
Ɗiyana bakwai, uku suna wurin riƙo, kuma an ce za a kawo masu akan babu, kuma ni ba ni da ko wurin zama da waɗanga, sai an taimaka min. Babu dai kuɗin magani ba abin yanzu sun zo sun gani ba sai su ga ba sai magani ba, kuma ni ban da hali.
Ina shi yasa sun ka sallamo ki daga asibitin?
Shi na sa.
Wacce asibiti ce?
Samaru.
Ina mahaifinta?
Mahaifinta baya nan, kuma ko da bai da hali, kuma yana can shi ma kaddara ta gyara ya kai mu wani gyaran TV 400,000, ya ce bai ɗaukar kaddara sai ya biya shi, yana can rihe.
Ruhe a ina?
An ce santara ta unguwar Gwaza.
To tun yaushe an ka rufe shi?
Yau kwana ne 5.
To kun je kun gan shi, kun tabbata yana can?
Yana can, dangi ne, ni bani da kuɗin mashin nan, ko abincin da za ni ci bani da shi, balle in ta in hau mashin, kuma ban iya kaiwa saboda yunwa ƙasa.
A shin shi gyara ya kai ko sai da TV ɗin ya kai?
Gyara dai ne ya kai.
To TV lalacewa ta yi ko sace ta an kai wuri ne?
Ya gyara ya ɗauka ya kai, sai ɗaya gwada an ka je an ka kunna an ka ce ta ta sikirin. Wanki ne da kai, kuma wata nan a ce ba a kawa saboda su ma mutane ba su da hali, su ce ba su da kuɗin sayan sabulu. Wallahi yanzu ma sai je aka kawo mashi, yanzu na ka ƙoƙari in wanke su bushe in kai.
Nawa kika wankin duk kala guda?
Naira 20.
Naira 20 sai ki wanke kala
Sai na wanke kala 10 in samu 200, su bushe in ruɓe in linke in kai. Wata ma in na kai a ce babu kuɗin, sai miji yara in tayawa aiki.
Wannan bayan Allah da yanzu haka wannan da take rungume da ta yar ta ce shekara ta 9, tana fama da matsalar ciwon sikila. Kamar yadda muka gani yanzu haka hannunta da ƙafarta duk a ɗaure suke saboda matsalar rashin lafiya da take fama da ita, wanda ta kai ta asibiti kwana 9 da sun ka wuce, wanda aro ma ta yi na kuɗin wurin wata baiwar Allah ta je ta kai ta asibiti. Saboda rashin kuɗin sun ƙare, ba kuɗin ko da za a mata allura, yasa dole likitota sun ka sallamo ta ta dawo gida. Mijinta yana sana'a ne ta gyaran TV, wanda Allah ya jarabce shi da jarabawa, ya gyara ma wani plasma ɗitai wurin ya ɗauka ya kai mai ita, ta samu matsala ta plasma, ta samu matsala ga screen ɗinta, wanda ba shi abun ya ce bai yadda, dole sai an biya shi, wanda sanadiyar haka yanzu haka yana can tsare a hannun hukuma. Yanzu haka a tun yaushe yake hannun hukuma?
Yau kwana ne 5.
Yau kwana ne 5. Kuma wannan gidan da suke ciki ma ɗaki ɗaya ne tilo wanda suke haya a ciki ne, wanda kuɗin hayan ma ba su da shi. Dattijuwar da gidan ita ce ke taimakawa mata ba su zauna ba, yanzu haka tana biyan su ma kuɗin haya. A dolen dole ɗaya bakwai a gare ta, yanzu uku suna can wani wuri ana riƙo. Barazanar ta ma ita ce yanzu dawo mata da su za a yi saboda baya da ba ta da abin za ta ciyar da su ba. Ba ta da sana'a za ta asali ma bashi ya mata yawa, wanda yanzu haka ma ko da mun ka zo a nan gida wata tana ƙoƙarin ta ɗauke katifa ta ne ta tafi da ita, wadda ta ara mata 20,000 ta kai wannan yarinya asibiti. Ba inda take samun abincin ta sai ta yi wanka kau, wanda yanzu sai ta wanke kala guda, riga da wando sun shanye, ta shanya sun bushe, sannan ne ta kai a bata naira 20, wanda sai ta yi kala 10 sannan za a bata naira 200. To yau kuma yanayin da ake ciki kusan an tashi da ruwan sama. Yanzu tun da safe ta tana wanke wanke din, babu ma hanyar da za a samu in ta wanke kayan ta shanya, balantana a samu abin da an ka ci. Ga ta da yara ƙanana suna mata kuka, ba wanda za ta ci. Wanda haka ne ya sa wata baiwar Allah ɗaya daga cikin maƙwabciyarsu ta ga halin da take ciki, ta kira ni ta sanar da ni ga rashin lahiya, mijin tana tsare a kwana 5 saboda ta kadara ta same shi, ba kuɗin da za su biya balantana a sako shi. Ga kuma ɗiyanta suna mata kuka, ga rashin lahiya, ga bashi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun bidiyon su mun nuna muku, al'umma kukan taimake su. To wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin su.
Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan baiwar Allah, zai iya zuwa nan unguwar Ɗan Baba ko Tsunami a nan cikin garin Gusau domin ya ganta ya taimaka mata irin taimakon da yake da hali wanda zai mata. Haka zalika, wanda ke neman ƙarin bayani akan ta zai iya kiran lambar waya kamar haka a 08069807496. Haka zalika, wanda ke nesa yana so ya turo ma wannan baiwar Allah tallafi, ko da tallafi na naira guda ne. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah, zai iya tura tallafi ne ko da na naira guda ne domin a sai ma waɗannan bayin Allah abinci, ko kuma a sako mijinta, ko kuma a samu a kai wannan 'yata ta asibiti. Zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Taj Bank mai lambobi kamar haka: 0007044330. Bankin Taj Bank ne, Mai Biredi Media Consult. Allah ya ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da muka da tana kuka akan halin da take ciki na ibtila'i. Allah ya ba mu ikon taimaka mata.
Ɗayyaba.
Shekarun ki nawa?
40.
Wannan baiwar Allah ya kuke da ita?
Ɗiyata ce.
To ga ki, shekarar ta nawa?
Shekarar ta 9.
Ga ki rungume da ita. Me yasa kin ka rungume ta?
Ba ta da lahiya.
Tun yaushe ba ta lahiya?
Tun tana jaririya abin ya same ta.
To kun je asibiti?
Na yi yawon asibiti, duk abin da a garin ya ƙare, ana kai babu.
Me an matsalar da kun ka je asibiti, me an ka ce miki?
Sun ce sikila ce.
To yaushe rabon ki da asibiti?
Yau sallamo da kwana 9.
To shin ta warke ne ko kuma an mata abin da ya dace an ka sallamo ki?
Babu dai kuɗin magani ba abin, yanzu sun zo sun gani ba sai suka ba sai magani ba, kuma ni ban da hali.
Ina shi yasa sun ka sallamo ki daga asibitin?
Shi na sa.
Wacce asibiti ce?
Samaru.
Ina mahaifinta?
Mahaifinta baya nan, kuma ko da bai da hali, kuma yana can shi ma kaddara ta gyara ya kai mu wani gyaran TV 400,000, ya ce bai ɗaukar kaddara sai ya biya shi, yana can rihe.
Ruhe a ina?
An ce santara ta unguwar Gwaza.
To tun yaushe an ka ruhe shi?
Yau kwana ne 5.
To kun je kun gan shi, kun tabbata yana can?
Yana can, dangi ne, ni bani da kuɗin mashin nan, ko abincin da zani ci bani da shi, balle in ta in hau mashin, kuma ban iya kaiwa saboda yunwa ƙasa.
A shin shi gyara ya kai ko sai da TV ɗin ya kai?
Gyara dai ne ya kai.
To TV lalacewa ta yi ko sace ta an kai wuri ne?
Ya gyara ya ɗauka ya kai, sai ɗaya gwada an ka je an ka kunna an ka ce ta ta sikirin.
Ok, to sanadiyar haka nan sai an ka
Mutum ya ce sai ya biya shi, ya ce bai da ko abin da za ya ci, ya ce shi wallahi ya ɗauka ƙaddara. Ga mu gidan haya, ko kuɗin haya babu su.
Ɗaya nawa a gare ki?
Ɗiya na bakwai, uku suna wurin riƙo, kuma an ce za a kawo masu akan babu, kuma ni ba ni da wurin zama da waɗanga, sai an taimaka min.
To yanzu ku cikin waɗannan kwanakin, ya sannu ya hankuri bari kuka. Cikin waɗannan kwanakin me kuka ci?
Wallahi ranka daɗe, ɗan ganyen dankali ne nika sowa, to yanzu babu ma kuɗin sayan ganyen dankali, haka nika kwana da su in tashi da su.
To wacce sana'a kai kina samun kuɗin dankalin?
Wanki ne da kai, kuma wata a ce ba a kawa saboda su ma mutane ba su da hali, su ce ba su da kuɗin sayan sabulu. Wallahi yanzu ma sai je aka kawo mashi, yanzu nika ƙoƙari in wanke su bushe in kai.
Nawa kika wankin duk kala guda?
Naira 20.
Naira 20 sai ki wanke kala
Sai na wanke kala 10 in samu 200, su bushe in ruɓe in linke in kai. Wata ma in na kai a ce babu kuɗin, sai miji ya dawo in tayawa aiki.
To yanzu gashi yanzu to me
Na ta asibiti na ci bashi, an hana ni zama, ga an zo ɗaukar ɗan wurin kwanci na.
Me
Ko da an ka bani gado ko biyar bani da. Daɗiya ta rikice mai, ido sun karkace, na shiga nan na faɗi an ga hanya ma wallahi ko a riƙa mai ita da an ka ace gado. Ni zo na nace a man alfarma dan Allah har in tai asibiti.
Kenan bashi ma kin ka cikin haka ta asibiti?
Eh, nan ne sai na ce ni dawo ni wanda komai, amma ina da ɗan wurin kwanci, shine yanzu an ka zo a daidai a ɗauka, ni ce su taimaka wanda Allah sanyi na za aje ta.
Menene an ka zo za a ɗauki?
Ɗan kaɗan wurin kwanci, 'yan katifa ce ga ta nan.
Saboda 20,000 da aka biya ki?
20,000, wasu akwai masu ƙilli ƙilli ma ban san iyaka ita dai nata jimilla 20 ne.
Ya haƙuri, bari kuka. Ita to ga yana kin ɗaura hannunta da ƙafarta.
Eh, ciwo yanayin ciwon ne sai an ɗaɗɗaure, in ba ɗaɗɗaure ba ba ta kwana, kuma yanga ta yanzu haka nan ne ga lura yunwa kuma ga ciwo ya zani tun ɗazu suka yi ta biya ta in yi ta in dawo.
Yanzu su hawa annan yaran ba wanda ya ci komi da yanzu?
Wallahi ba abin da sun kaci daga kashi daɗe, kuma wallahi ban da ƙaddara wani abu cikin ɗaki ko biyar. Tun da safe nika zarga ni ya je masallaci huɗu na samu an kaɗan samu man taimakon 700 na zo da ɗan abin ga.
Sannu, ya haƙuri. Yanzu ya kika jin ranki a halin yanzu?
Wallahi ranka dai ina cikin damuwa. Wanda Allah ya ba, waɗanda Allah ya ba su taimaka mana da ɗan muhalli ko mai ɗaki guda ne da abinci, a taimaka mana a kai mai ita asibiti, kuma a aza ni ga maganin ta akai akai, tun da bani da halin maganin sikila ko alluran ta duk guda ₦1000 aka rubuta mana.
Allah sauƙi. Wacce unguwa kike a cikin garin Gusau idan mutum na neman ki?
Nan nake unguwar Ɗan Baba nan Sinami.
Gidan wa za a ce ana so a gane ki?
Tsohuwar da nika haya gidanta Amarya Mai Ganye, ko yaro ka zo ka ce ma Amarya Mai Ganye ana kawo ka wurin wani Abdul Nasir mai shagon cirar kuɗi yana caji.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.